الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake dawo da mu wannan lacca ɗin da ake yi ta ƙarshen wata-wata kan abin da ya shafi shirka. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana jagora. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, cewa za mu yi magana ne akan shirka da nau'o'inta a taƙaice, sannan kuma za mu faɗi irin yadda take cutaswa. Wato kenan za a yi magana ne akan abu biyu, ita shirkar da kuma karkasuwanta. Ba duka ne sai mun kawo karkasuwanta ba, amma za mu faɗi wasu abubuwa. Sannan kuma za mu faɗi abin da shirka ɗin take cutar da mai shi, wato a rayuwarsa ta duniya da kuma rayuwarsa ta lahira. Shirka dai lafazin Larabci ne, ba lafazi ne na Hausa ba. Yana nufin tarayya, haɗa wani da Allah a cikin ibada, tare da neman cewa Allah ya yi sakamako akan wannan ibadar, to Allah ba zai yi ba, saboda an haɗa shi da wani a ciki. Hadisai da yawa sun yi tsawa akan cewa wanda duk ya yi shirka ya nemi sakamakonsa wajen wanda ya haɗa Allah ɗin da wani. Nassin Alƙur'ani ya yi maganganu na cewa wa man yushrik billah, wanda duk ya haɗa Allah da wani ya ɓace ɓacewa mai nisa. Wani ƙaulin ya ce maka wanda ya haɗa Allah da wani ya ɓace ɓacewa a bayyane. Wani ƙaulin yana cewa innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Wanda ya haɗa Allah da wani, babu shakka Allah ya haramta masa aljanna. Sannan Allah ya yi magana akan cewa la in asharakta ya habatanna amaluk. Idan da za su haɗa wani da Allah ya Muhammad, da fa aikin ma ya ɓaci. Wannan duka yana nuna maka cewa dai wanda duk ya mutu yana haɗa Allah da wani, to inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wanda duk ya haɗa Allah da wani, To Allah baya gafarta ma wanda ya haɗa Allah da wani, amma yana gafarta wa koma bayan haka. Wannan in an mutu kenan ba a tuba ba, amma in an tuba ana tsammanin tuba a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shirkar ta karkasu gida-gida, akwai babba akwai ƙarama. Babbar ita ce ka haɗa Allah da wani, ƙaramar kuma kamar yadda manzo Allah yake nuna irin ayyukan da ake yi ba na Allah da manzansa ba, za mu ambaci wasu daga ciki. Mala ya ce a nan ashirkul akbar, shirka babba, an taj'ala lillahi niddan, shine ka sanya ma Allah kishiya, ko a wajen sallah ka yi tsammanin sakamako a gurin wani, ko a aikin hajji ka yi tsammanin sakamako a wajen wani, ko a wajen yankanka ka yi yanka don wani, ko a wajen addu'arka ka yi addu'a da abin da bai dace ba don wani ko da sunan wani, ko ka sassaƙa wani itace ka saka a gaba, ko ka yi camfi da cewa abu kaza yana kaza kuma baya kaza, ko ta hanyar zuwa wajen matsafa waɗanda ake kira bokaye da sauransu, shine ka sanya ma Allah niddan. Abin da ake nufi da niddan shine sharikan, kishiya. Ka saka ma Allah kishiya, tad'uhu kana roƙonsa ko kana bauta masa, kama tad'ullaha, kamar yadda kake roƙon Allah, ko kamar yadda kake kiran Allah. Ko ga yadda mutane wasu suke kiran wani Allah ba Allah ba, kuma ta hanyar neman taimako, ko ta hanyar neman ceto, ko ta hanyar neman agaji saboda wani abu da ya faru. Ka kira wani ba Allah ba ka roƙe shi. Waɗanda suke da imani, Ubangiji ya bayyana cewa idan musifa ta same su sukan ce inna lillahi ne wa inna ilaihi raji'un. Amma wasu idan musifar ta faru, wani Allah ba Allah ba suke kira dan neman agaji. Mutum yana iya kiran sunan wani ko shehunsa ne na ɗariƙa shi, ko kuma a'a malamin shi ne akan wani abu, ko kuma soyayyarsa ga wannan abu yakan sa ya kira wannan abun kamar yadda yake kiran Allah. Aw tasarruf lahu naw'an min anwa'il ibada, ko sarrafa masa wani nau'i ga wannan mutumin, ko ga wannan dutsen, ko ga wannan aljanin, ko ga wannan mala'ikan, ko ga wannan manzan, dan dukkan su ba wanda ake bautawa sai Allah shi kadai. Sarrafa wani nau'in ibada ga wannan daga cikin nau'o'in ibada shirka, kan istighasati, kamar neman agaji. Misali yanzu idan iyyaka na'budu ne wa iyyaka nasta'in, kai kadai ake yi mabautan nan, kuma kai kadai ake son taimakonka a wuraren da ya zamanto ba mai iya yin wannan taimakon sai Allah. Idan abu ya shafi cewa za ka iya neman taimakon wani, kuma a wani zai iya yin wannan ba aikin da Allah ne zai yi shi ba shi kadai, to idan ka nemi taimako akan wannan ba a cewa ka yi laifi. Misali motar ka ta ki tashi, jama'a ku taimaka ku tura mu, wannan ka nemi taimako ne, ko ba wanda ya hana wannan. A'a, wani abu ne ya danne ka, kana son ka tashi amma kana son a taimaka maka, to a taimaka a ɗauke maka wannan abun ka tashi, ba laifi. Motar ka an tura ta tashi kuma ka hau kan hanya, birkin ka ya kwabe, to ba dama ka kira mutane a nan. Saboda nan in ka kira mutane to shirka za ka yi. Domin ba wanda zai iya tsayar da ita sai Allah. Amma lokacin da ta mutu ta ki tashi, ka iya cewa a tura ma. Wannan dan ka nemi taimako a nan an tura maka ta tashi. To ba dama kuma in ka hau titi yanzu ta tsinke, ka fara kiran waɗannan mutanen, to a nan ka yi shirka, kuma in tsautsayi ya zo ranka ya mutu akan wannan, to kawai ka mutu mushriki ne. Wannan ita ce gaskiyar magana. Kusa duk wani abin da zai raba ka da Allah ana son ka nisance shi. Kusa mala ya ce kal ighatha, wannan neman taimakon shi ma nau'i ne na ibada. In ka sarrafa shi ga wani Allah ba Allah ba, to kayi shirka. Aw zab'i, ko kai yanka. Kana da wani dan gunki misali, in ba a yanka mishi ba a tamfin ka zai maka baki ka lalace. To idan ka yanka shirka ne. Ko irin yankan da ake yi wa, akwai mata da yawa waɗanda suke irin wannan, suna zuwa wajen bokaye, domin ina ga kamar haukar da lalacewar ta fi yawa a wajen mata. Amma namiji kam ai ina ga kamar in dai ba tsautsayi da mummunar kaddara ba, ba wanda yanzu kawai dan kana neman kuɗi ko kuɗin ka sun ƙare ya ce maka ka zo da kaza bingi bingi za ta dawo da kuɗin, kuma ka zo ka kawo kaza, ka zo ka zauna. Amma ita mace saboda kishi da neman kishiya a kore ta, to duka waɗannan za a ga akwai waɗanda har an ce su kawo nonon baƙin kare ma za su kawo, ko kuma su kawo kaza wake wake ko baƙin taure ko wani abu mai kama da haka. Wannan yankan na shirka ne, duk wanda ya yi shi ya yanka kuma ya yanka kansa. A wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai tsira ba sai in ya tuba. Awin nazar, ko mutum ya nazari ya yi bakance da wani abun da haɗa Allah ne da wani, waɗannan dukkan su ba a yin su sai gawa, sai ga Allah. Neman agaji gawa Allah, yanka dan Allah, sanan bakance dan Allah. Ya zo a cikin sahihaini na abu abin nan Bukhari da kuma Muslim, daga ɗan Mas'ud ya ce sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, na tambayi annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ayyu zambi a'zam, wani irin zunubi ne yafi kowanne girma? Qala, sai annabi ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, shine ka sanya ma Allah kishiya alhali Allah shi ya halicce ka. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi, ya fitar, Imam Muslim ma ya fitar da wannan hadisi. Allah shi ya halicci ɗan Adam a lokacin da mahaifiyarsa bata ma sani ba, balle babansa. Domin mahaifiya daga baya take gane cewa Allah ya yi zubin halitta, amma daga farko ba a iya ganewa. Amma zubin a halitta ka ai maka duk abin da kake kallon an makan nan, wanda babu kokoban mahaifiyarka a ciki, babu kokoban kuma mahaifinka a ciki, Allah ne ya ƙage ka da irin wannan surar da haka kuma ya ga dama ya ƙage ka. To kada ka sanya masa kishiya. Idan ka sanya masa kishiya shine kayi shirka. Wannan shine babban zunubin da ya fi kowanne girma a cikin sha'anin zunubai. Anwa'u shirkil akbar, nau'o'in shirka, babbar shirka ɗin. Malai na farko shine shirku du'a, wato shirkar addu'a. Mutane suna roƙon Allah da wasu abubuwan da Allah bai yadda a roƙe su da su ba. Wasu sunayen aljanu ne, wasu sunaye ne ma na ba a iya gano suwaye ake ambatonsu da sunan ba. Amma dai wasu masu son ɓatar da mutane sun yi ƙoƙarin ƙage-ƙagen irin waɗannan. Ana amfani da su wajen waɗannan. Akwai wasu hatumai da sauransu duk da ake amfani da su.
Wani a sa sunan mutum, sai a sa sunan abun a sama. Dukkan yawanci ana yin su ne saboda a samu wata falala. Wani yana yin waɗannan abubuwa saboda ya samu arzikin kuɗi, wani yana yi saboda ya samu ɗaukaka, wani yana yi saboda ya farin jini, wani yana yi don ya auri wata, wata tana yi don ta kori kishiya, wata tana yi don in ta magana kada a Musa, wata tana yi don gasu nan dai. Hatta wasu ana ba su ne a matsayin farin jini yadda za a yi su auri mace ko kuma yadda za a yi su mallaki miji. Ire-iren waɗannan hatiman nau'i ne na shirka. Ko kuma mutum ya zo wajen roƙon ya haɗa wane da Allah. Wani ya zo ya samu annabi yana masa kirari, kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Annabi ya ce masa a dakata, ka ajiye ni a masaukin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye ni, kada ka kai ni matsayin Ubangiji, ko kuma kada ka kai ni matsayin da Nasara suka kai annabi Isa. Saboda haka kenan a wajen malaman tauhidi ba a roƙo a haɗa da sunan wani, sai dai a haɗa kawai da sunan Allah shi kaɗai. Ba a roƙo ka haɗa da sunan wani cewa dan kaza, dan kaza, dan kaza, amun kaza, a'a, ka roƙi Allah shi kaɗai, domin Allah Tabaraka wa ta'ala shine kaɗai wato mai iya biyan buƙata. Yace shirku du'a huwa du'a'u ghayr Allah, shine ka roƙi wani Allah ba Allah ba, min al-anbiya'i, daga cikin annabawa. Ba mai biyan buƙata sai wa? Sai Allah. Sai kaga kenan wajen addu'a ba za ma a roƙi annabawa kaza da kaza da kaza, sai dai a roƙi wa ya biya, a roƙi Allah ko? Wal auliya, haka nan ba a roƙon wasu waliyai a ce su yi kaza, su ba mu kaza, su yi mana kaza dan kaza ko kaza da kaza. Li talabin rizqi, saboda neman arziki, aw shifa'ul marda, ko kuma a samu warakar rashin lafiya. Ba wanda ake roƙo sai wa? Allahu khaliqu kulli shay. Allah shine mahaliccin komai. Allahu allazi khalaqakum. Allah shine wanda ya halitta ku, wa razaqakum, ya azurta ku. Hal min shuraka'ikum man yaf'alu min dhalikum min shay? Shin daga cikin abokan tarayya akwai wanda yake iya yin wannan? Yanzu akwai mai iya ba da arziki? Yanzu akwai mai iya halitta ɗan adam? Yanzu akwai mai iya hura rai? Yanzu akwai mai iya kashewa? Allah ce ni ne na halitta, ni ne na azurta, ni ne nake rayawa, ni ne nake kashewa. Hal min shuraka'ikum, shin cikin abokan tarayyar kunnan da kuke shirka da su akwai man yaf'alu min zat, wanda zai iya aikata wannan wani abu daga ciki? Babu. Ubangiji ya faɗa ce innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Waɗannan da kuke kira koma bayan Allah bayi ne irin ku, bayi ne irin ku, ni na halitta su. Annabi ne, a mala'ika ne, aljani ne, a waliyi ne, a malami ne, a jahili ne, ko ma dai wane ne, ni ne na halitta shi, inji Allah, kuma ni ne wanda ya cancanta a tambaya. Yace ibadun amsalukum, bayi ne irin ku, ba za su iya amsa muku komai ba, ko da kun kiraye su ba za su iya amsa komai ba, ba abin da za su iya yi muku. Yasa tauhidin yake da daɗi, domin kai ka san kawai ka huta, ka san komai naka na Allah ne. Amma da dama cikin al'umma an lalace Saboda lalacewa da shirka, wani ma yau in ya fita tafiya ya ga kurege, wani dabba ne kurege haka, sai mutum ya dawo gidansa ya zo ya zauna yana bakin ciki. Mai ya faru? Wai ya gamu da kurege. Kuregen kuma fa da ya gan shi gudu yake cikin daji, amma yanzu ya dawo wai yau ba sa'a, kaga wanda ya rasa Allah. Wani kuma kuturu yake gani sai ce ba sa'a a yau. To shi kuturun nan ya Allah zai da shi kenan, tunda shi kanan kansa ganin sa rashin sa'a ne, ya za a yi da shi? Wani makaho zai gani sai ya tamfi, ya yi shirka, ya hada da Allah. Wani kawai in ya fito ya ga hasken rana yadda ta fito, da shi yake tamfi. Akwai masu bautar rana. Wani da asuba in ya farka ya daga idanunsa, in ya ga wata tauraruwa zai ce to shikenan, yau kuma an shiga. Ya dawo ya ta tagumi saboda babu Allah. Amma mutumin da yake da tauhidi da sanin Allah, ya san cewa Allah shine kaɗai mai yin komai, babu wani wanda ya isa ya komai. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min az-zalimin. Ay min az-zalimin, min al-mushrikin ne. Dubi suratu Yunus aya ta 106. Ubangiji yake cewa wala tad'u min dunillah, kada ku kira wani koma bayan Allah. Duk abin da ba Allah ba sunansa koma bayan Allah ne. An gane? Ko mala'ika, ko annabi, ko aljani, ko mutum, ko malami, ko shayinka, ko wane ne, ko wane, ko ma waye, min dunillahi ne, kar ka kira shi. In dai wajen neman buƙata ce ta biyan buƙata, to kar ka kira shi. Sai dai za ka kira shi ka aike shi. Amma in dai buƙata ce ta wani abu da ake nema, to Allah ya kulle wannan ƙofar, ya ce kar a yi. To haka duk wanda kaga yana kiran wani, ko ya kira shehinsa, ko ya kira wani mala'ika, ko ya kira annabi ya saka a cikin addu'ar sa wai cewa za a yi masa kaza, ba za a yi ba. Babu. Allah ne yake faɗa, dubi suratul Yunus aya ta 106, wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruk. Wanda duk ka san ba zai iya amfanarwa ba, ba zai iya cutarwa ba, to kada ka kira shi, kada ka roƙe shi. Fa in fa'alta fa innaka idhan min az-zalimin. Idan ka aikata haka, lallai kai kana daga cikin azzalumai, ma'ana kana daga cikin mushrikai. Domin azzalumi na a nan yana nufin inna shirka la zulmu, shirka zalunci ne mai girman gaske. Idan Allah zai gaya ma annabi haka, kada ka kira wani koma bayan Allah wanda ba zai amfane ka ba, ba zai kuma cutar da kai ba. Duk wasu abubuwa da ka sani a duniya, ba wanda zai iya cutar da kai in ba Allah ba. Kullan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Ka gaya musu ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Ka yadda? Ko baka yadda ba ne? Babu abin da zai same ka sai abin da Allah ya rubuta maka. Huwa maulana, shine Ubangijinmu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah ne mu'mine za su dogara kawai. Allah ya ce ma annabi in kai haka ka kira wani Allah ba Allah ba, to babu shakka kai lallai tabbas a wannan lokacin kana cikin azzalumai, kana cikin mushrikai. Saboda haka babu yadda za a yi ka kira wani. Wa liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama, kuma da faɗin annabi da ya ce, wanda Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisin, yake cewa man mata wa huwa yad'u min dunillah niddan dakhala an-nara. Annabi ya yanke hukunci a nan, duk wanda ya kira wani ba Allah ba, ya roki Allah ba Allah ba, ya saka ma Allah kishiya, ya mutu a haka, dakhala nar, zai shiga wuta. Wannan kuma daidai yake da nassin Qur'ani, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Wanda duk ya haɗa Allah da wani ya mutu bai tuba ba, Allah ya ce hakikatan tabbas na haramta mishi aljanna. Dan wuta ne, na haramta mishi aljanna. Malaman usuli suna cewa wannan tahrimul qahari, wato haramci ne na an fi ƙarfinka, ba wai dan ita aljanna haramun bace, na an fi ƙarfinka ne da ƙarfin Ubangiji sai ya tunkuɗe ta zuwa wuta, saboda ka mutu kana haɗa shi da Allah, ba za ka shiga aljanna ba. والدليل على أن الدعاء غير الله من الأموات أو الغائبين شرك. Dalili akan cewa roƙon wani ba Allah ba daga cikin matattu, saboda akwai wanda yake tsayawa akan kabari ya roƙi mai kabari. Babu wata musiba da ta wuce mutuwa, ya jama'a. Domin Alƙur'ani ya ce fa asabatkum musibatul maut, musibar mutuwa ta same ku. Mutuwa musifa ce, Allah ne ya fassara ta da haka. To ta ya mutumin da zai iya taimakon yana cikin kabari amma ya bar wannan musibar ta taba shi? Yanzu ba da mutuwa za ta shigo nan ta ce ita ce mutuwa, na rantse da Allah a cikin ku ba mai tsoron rana, kowa fita zai a guje. Ba haka ba ne? Kowa gudu zai wallahi, kowa ba zai tsaya ba saboda musifa ce. Amma ta riske shi har ya shiga cikin ƙasa aka binne shi, wai yanzu sai ka zo kan kabarin kuma ka tsaya ka ce wai kana son wani abu. Ina Allah? Kuma akan wannan ake rigima da mutane, saboda shedan ya babaye hankulan wasu mutane, har wani ma wai gadara yake zai je ya roƙa, tunda akwai waɗanda wai ba sa so. Idan ka mutu zaka shiga wuta, tabbas zaka shiga wuta. Duk wanda ya mutu yana kiran wani, yana roƙon wani da buƙatunsa daga cikin matattu ko ga'ib ko wanda baya nan, kana neman taimakonsa, wannan shirka ce. Nassin Qur'ani yake cewa wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Ya Allah, dubi suratu Fatir aya ta 13 zuwa ta 14. Ubangiji ya ce waɗannan da suke kiran wani ba Allah ba, su waɗanda ake kiran nasu ma yamlikuna min qitmir, ba sa iya mallakan qitmir, ko ka ce yanar dibino, bawon dibino. In an fasa dibino an cinye ƙwallon cikin, akwai wata ‘yar farar riga da ake sama, wannan ita ce qitmir. Allah ya ƙalubalanci mutane ana ce da waliyanku da mala'ikunku da annabawanku da dukkanku gaba ɗaya ku haɗu, ba wanda zai iya yin qitmir din. Ko akwai? Ina mai agric? Ko za a iya yin wannan? Akwai abin da kuke yi masu agric wanda za a iya yi ma wannan dibinon riga? Ko Allah ne kaɗai yake yi? Allah ne ko? To Allah ya ce duk wanda ka kira bai mallaki wannan ba. Idan bawon dibinon nan bai iya mallakarsa ba, ina kake tsammanin zai ma kuɗi? Ko ba haka ba ne? Idan wanda ya kasa yin wannan rigar dibinon, ya kake tsammanin zai baka lafiya? Ya kake tsammanin zai baka ilimi? Ya kake tsammanin zai baka kuɗi? Ta yaya? La yumkin. Yasa Allah ya ce ba za su iya ba. In tad'uhum, in kun kiraye su, in ji Allah, la yasma'u du'a'akum, ba sa jin kiranku. Wallahi duk wanda ka zo ka samu ka kiraye shi, ba zai iya ji na amsa maka ba, ballantana iya amsa maka. Walau sami'u, Allah ce bisa kaddarawa ma a ce sun ji, mastajabu lakum, ba za su iya amsa muku ba. Wanda ke cikin kabari ka kaddara ya ji addu'ar da kake, Kana roƙonsa cewa ya ma kaza, ya ma kaza, bisa kaddarawa ka kaddara ya ji. Allah ya ce ko ya ji ba zai iya ba. Ko kana jin zai iya? A ka faɗa mana ka ce zai iya. Ai Allah ya ƙaryata ka, ya ce ba zai iya ba. In ma ka faɗan wai kenan. Allah ne ya ƙaryata ka, ya ce ba zai iya ba. Kuma banda wannan, wa yawmal qiyamati, ranar tashin alqiyama, yakfuruna bi shirkikum, za su ɗora kafircewa da shirkar taku da kuka yi. Domin idan an koma ranar tashin alkiyama, shi wanda ka neme shi ya maka taimakon ko ka kira shi, shi da zai fara barranta da shirkar. Ce ma kanu iyana, ba mu ne, ba mu kuka bauta ba. Saboda haka su ma yanzu barranta suke, da kansu suke neman kuɓuta. Allah ya ce wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba wani mai baka labari irin labarin Ubangiji. Jama'a, ko akwai wanda zai ba mu labari saboda labarin Allah? Babu shi. Wannan nau'i kenan nan ɗaya daga cikin nau'in shirka shine shirku du'a. Ba abin da za su iya ma. Ashirku fi sifatillah, na biyu shine shirka da mutane suke akan sifofin Ubangiji. Kal itiqadi, kamar kudurcewa a rai, bi annal anbiya'a aw al awliya'a, ko cewa annabawa ko waliyan Allah, ana cewa ayi itiqadin ya'lamuna al-ghaiba, sun san gaibi. Sanin gaibi sifar Allah ne, ba wanda ya san gaibi sai Allah. Wallahi duk wani wanda zai ma kwatance kwatance ne kawai, ƙarya ne, sai dai a fita daga nassi haƙiƙa a koma ta'awilat. Sai maka ai Umar ma yayi magana, ya jabala ya sariya, ya jabala ya sariya, shikenan ai ta kawo irin waɗannan. Wannan ba sanin gaibi ba ne. Malam, ka yi haƙuri dan Allah, ka daina batar da mutane. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ka gaya musu la ya'lamu man fis samawati, duk wanda ke cikin sama da wanda ke cikin ƙasa, ba wanda ya san gaibi illa Allah. Yanzu wannan istisna'in dan Allah zaka iya kawar da shi ka shigo da wani? Amma kuna jin malamai da son zuciya suna cire Allah din su kawo wani su saka kuma. Na taɓa jin wani ma yana cewa wai an ce kar ka kira wani Allah, amma wai yanzu da gobara za ta tashi a gidanka sai ka kira fire service. Kai ka ji wani surkulle dan Allah da Allah. Ka ji ba wannan surkullen fa da haka kuma sai ka ji wasu wawaye su kuma sun amsa da kabbara, guri ya cika fal saboda wauta. Wannan ba irin wannan taimakon aiki ma magana ba. Ai mun faɗi taimakon da ya halatta ka nema a wajen mutane. Amma musifa ta samo maka yanzu ka ce wai wani Allah za ka kira ko kaza. Shirkun al-shirku fi sifatillah, shirka cikin sifofin Allah, kamar yin itiqadi bi annal anbiya, da cewa annabawa aw al awliya ko waliyai ya'lamuna al-ghaiba, sun san wato gaibi. Wannan shirka ce. Duk wanda ya ce maka annabawa ko waliyan Allah sun san gaibi, ya haɗa Allah ne da wani cikin ilimin Allah ko cikin sifar Allah, wanda kuma shi Allah a wannan sifar la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Allah ce wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. A wajen Allah ne mafatihul ghaibi suke, ba wanda ya san su sai shi Allah. Dubi suratul an'am aya ta 59. Malamai kuma sun tafi akan cewa mafatihul ghaibi ya faɗe su a can, inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce inna Allaha indahu ilmu sa'a, lallai lallai Allah tabbas a gurinsa ne sanin sa'a yake. Ko masu lissafi sun iya ganowa kwanakin duniya da ranar da za ta tada alkiyama, sun iya ganowa? Indahu ilmu sa'a, a wajen Allah ne sanin sa'a yake. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi ya san abin da mahaifa take ɗauke da shi. Ko da mutane ana sun ce ana su ne, kuma a gane namiji ko a gane mace, an gaya maka wannan ne Allah yake magana?
Wannan ga tun ba a kawo sikanin ba, ko ba sikanin yanzu tajriba da abubuwan da mutane suke yi yau da gobe, malamai sun bayyana ana iya gane mace namiji ta ɗauke take ɗauke da shi ko mace. Imam Shankiti ya kawo wannan cikin tafsirinsa a wurare daban-daban, ya yi maganganu akai. Tajriba yana sa a gane wannan. Yawa, amma abin da ake magana shine cewa wa ya lau ma fil arham. Mun ji yanzu namiji ne an yi sikanin an gane. Ko malami ko tela ko ɗan kasuwa, me za ka faɗa kai? Ai baka san abin da Allah ya rubuta masa ba. Wannan shine abin da ake magana, abubuwan da zai zo a wannan duniya ba wanda ya san su sai Allah. Amma a gane wannan namiji ne ko mace, wannan ba wani abu ne, ba abu ne wanda ya shafi gaibi ba. Tajriba ta tabbatar da ana iya ganewa. An gane? Kai ko da tsayuwar mace mai ciki, ko tsayuwar ta ka gani, ka san dan namiji ne. Tajriba ta nuna mana haka. Idan mace za ta ɗauki ciki, in an kalli kan mamanta an san namiji ne, akwai abin da ake ganewa. Ko wannan mu mun san wannan. Mun san cewa wannan kawai karki ma magana, mun san kiyamata kike ɗauke da shi. Kuma ba mayu ba ne mu. A to ai ka san wai wani abu ne dama ko kace maye ne ko kuma wani abu, to babu ɗaya daga tajriba ce kawai. Wannan yana nuna maka haka, an san wannan, saboda haka ba wani abu ba ne. Dan wai wani mai sikanin yayi sikanin ya ce maka da namiji ne, wannan ba wani abu ba ne, dama mun san shi tun kafin ma a fidda injin sikanin, mun san wannan. Amma wa ya'lamu ma fil arham, ba wanda ya sani sai Allah. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, rai bata san abin da za ta yi ba gobe. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, rai bata san a wace ƙasa za ta mutu ba, a ina za ta mutu, bata sani ba. Waɗannan su ne mafatihul ghaibi, ba wanda ya san su sai Allah. Wannan kenan. Amma za ka samu wasu mutane shirka ce suke yi su siffanta wani ya san gaibi. Ba wanda ya san gaibi sai Allah. Wannan take gaskiyar magana. Na uku, shirkul mahabba, wato shirka ta soyayya. Wa huwa mahabbatul ahdul awliya aw ghairihim, shine soyayyar da ake yi ma wani daga cikin waɗanda mutane suka naɗa suka ce waliyai. Za ga wani ya naɗa, akwai mutanen da suke naɗa wani sai su ce waliyi ne, har ma zuwa aiki a cewa ya fito a bango, shikenan bangon ma sai ya zama a ta ziyararsa. Saboda haka suna son sa sama da yadda suke son Allah. Kuma haka ne zaka ga yadda al'amura suke faruwa a yanzu. Ire-iren waɗannan mutanen, wallahi in zaka ambaci sunan annabi ba za su maka kabbara ba irin yadda in ka ambaci sunan shehin su za su yi kabbara. Saboda haka ko a yadda suke nunawa, yana nuna maka kenan sun fi girmama waliyansu sama da Allah, sama da annabi. Wannan shirka ce ta soyayya. A wannan ne ake sharɗanta musu abin da bai zama shari'ar Allah ba, kuma soyayyarsu ta sa su bi. To shirka ce ta mahabba. Wa huwa mahabbatu ahadul aw abin nan ahadul awliya, shine san ɗaya daga cikin wasu waliyai aw ghairihim ko wasu su, ka mahabbatillah, kamar yadda suke san Allah ko sama da haka. Saboda Allah ya faɗa yana cewa wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Dubi suratul Baqara aya ta 165. Yace akwai daga cikin mutane waɗanda suke riƙe wani Allah ba Allah ba, sai su mai da su kishiyar Allah. Yuhibbunahum, suna son su, ka hubbillahi, kamar soyayyar da suke ma Allah. Amma Allah ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, ashaddu hubban lillah, soyayyar su ga Allah ta fi komai tsanani, waɗanda suka yi imani da Allah. Yanzu fa ana samun mutane suna kiran mutane da sunan Allah, saboda soyayyar da kake wa mutum kawai ka ce masa Allah.
Kuma a ce kai ba kafiri ba ne, a ce maka me? Kuma a ce maka kai ba mushriki ba ne, to a ce maka me? Ka kira wani mutum ka ce yana bayarwa yana hanawa, ka ce yana azurtawa yana abun nan. Za ku ga yadda wani sufi ya wata magana a nan gaba, saboda soyayyar da ake har ya kai matsayin baƙanta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To wannan suna son su kamar da suke son Allah, dan haka in Allah ya faɗa, shehin su ya faɗa, to za su yi abin da shehin su ya faɗa sama da yadda na Allah yake. Wannan ita ce soyayyar su ga waɗancan mutane. Na huɗu, shirku da'a, wato shirka ta da'a, wacce kawai komai aka ce ma ka yi sai ka yi, ko ya saba ma Allah ko bai saba ma Allah ba, in shirka ce shikenan sai ka yi. Wa huwa ta'atul ulama, wannan kuma shine da'ar da ake wa malamai wal mashayikh da shehunai fi ma'asiyatillah, cikin saba ma Allah, ma itiqadihim jawazu zalik, tare da itiqadin masu yin wannan hakan din wai halal ne a gurin su. Saboda faɗin Allah da ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, suratul tauba aya ta 31. Sun riki malaman su da masu bautar su, sun riƙe su a matsayin kishiyoyi koma bayan Allah. Allah in ya faɗa ba za su yi ba, suna yi ma wani Allah ba Allah ba da'a, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kad fussirat al-ayatu bi ta'atihim fi ma'siyati Allah bi tahlil ma harrama Allah wa tahrim ma ahalla Allah. An fassara wannan da'ar da suke yi ko riƙon da suke yi da ibada ce ta yin da'a cikin saba ma Allah, ta hanyar in sun haramta abin da Allah ya halatta sai su karɓa. Idan kuma wato suka haramtar da abin da Allah ya halatta sai su karɓa. Da irin wannan ne ake halattar da wasu abubuwa. Aji wani yana halatta ka ji kiɗa ba laifi ba ne, ka sha waƙa ba laifi ba ne, saboda wai in dai kawai ta ambaci sunan Allah shikenan. To waye ce ma a je a ambaci sunan Allah da izgili? Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un qad kafartum ba'da imanikum. Haka ake yin wannan da ayoyin Allah da izgili. Daga mutum yana kada ganga yana karanta ayatul kursi, yana rawa da ‘yan mata, yana karanto wani abu na Alƙur'ani. Ba da haka sahabbai suka yi ba, ba da haka annabi ya koyar da mutane, ba da haka ake bin Allah ba. To malamai su ne suke musu fatawa akan wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Babu biyayya ga wani halittacce cikin saba ma Allah mahalicci. Na biyar, shirkul hululi, wato shirka ta sauka. Wannan tafi a wajen sufaye, waɗanda su suna ganin Allah yana sauka cikin komai, don haka sai ka ji mutum ya ce shi karan kansa Allah ne, saboda yana saukowa cikin komai. Saboda haka zaka ji wani yana cewa shi Allah ne, ji ana kira Allah wane. Ka dubi wannan izgili da ake ma Allah malam. Mutum ya rinka ce mutum yana zuwa ya tsuguna ya kashi ya komai, ya zo ya ce muku shi Allah ne, kuma ya karɓi kuɗin ku ya soke aljihu ya murfisi ya zauna a zazzare idanu, kuma ya ce muku wai shi Allah ne. Wannan irin abu ne haka. Allah daga niyun anil alamin, Allah ya wadata daga barin talikai, amma yau ga wasu suna yi musu wannan. Wa huwa al-i'tiqadu, shine Itiqadin cewa bi anna Allah halla fi makhluqatihi, Allah yana fadowa cikin halittunsa. Sai ka ji wata magana, yana fadowa cikin halittunsa, sai ya fado ya narke, in ya narke ya shiga jikin mutum, sai shi ma mutum din ya ce shi ma Allah ne. Wa hadhihi aqidatu Ibnu Arabi as-Sufi. Wannan wata aqida ce ta wani wanda ake kira Ibnu Arabi. Akwai Ibnul Arabi, akwai Ibnu Arabi. To Ibnu Arabi muke magana, ba Ibnul Arabi ba mai alif da lam ba, ba shi ake magana ba. Na kada ka je ka dora kowa ayi akai. An gane wannan as-Sufi al-madfun bi Dimashqa, ya mutu an binne shi a ƙasar Dimashqa. An binne shi a Dimashqa. An gane shi wannan. Hatta qala, har ma yana cewa shi da irin wannan aqida. Akhiru sufi ya'taqidu al-hulul. Ga wani sha'iri wanda yake da wannan aqidar yayi wasu baitoci ga su kamar haka. Yana cewa ar-rabbu abdun wal abdu rabbun. Subhanallah. Ya laita shi'ri manil mukallaf wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna wa ma Allahu illa rahibun fil kanisa. Ka ji wannan magana mala. Saboda abin nan ya ce ar-rabbu abdun, shi karan kansa rabbu ubangijin bawa ne, wal abdu shi kuma bawan shi ma yanzu rabbun, shi ma Ubangiji ne, saboda wai ya shiga cikin sa. Ka ji wannan magana malam, in ba dan dalili ba ba za mu faɗi wannan magana ba, saboda ita kanta maganar wato abin tashin hankali ne ka yi ta. Sai yake cewa ya laita shi'ir, ya kai tun wato burina da tunanina, manil mukallaf, to waye za a kallafa masa? Kaga suna son su share ibada ma gaba ɗaya, bauta ma Allah ma gaba ɗaya suna son su share, tunda Allah bawa ne, kai ma bawan yanzu Allah ne, to wa za a bautawa? Waye zai zama, waye zai ba da takallufin umarnin ayi sallah ko ayi ibada? Saboda haka ba sa ma sallar, sun daina. Yanzu haka akwai irin su suna nan, wallahi ba sa sallah yanzu suna nan, har a garin nan akwai irin su. Sallar ma ba sa yi gaba ɗaya, suna nan. Yara ne kuma za ka gan su da gizo, daga ganin su ƴan ƙwaya ne, suna shaye-shaye, su ne ko ƴan hakika ko ƴan wane ne, su wai suna nan, wai su ba za ma su yi sallar ba, saboda wai sallah ta masu laifi ne, su ba su yi laifi ba. Sai ya ce wamal kalbu wal khinzir, ai kare da alade su ma da kake kallon su ba komai ba ne illa su ne ma allolin. Ka ji fa, kare da alade su ne Allah. Yace wa mallahu illa rahibun fil kanisa. Ai ba wani Allah in ba rahibun mai bauta da ya zauna a gurin bauta ba. To da haka kenan yanzu shi da yake zaune shi Allah ne. To ku dubi irin waɗannan maganganu ma malam, kuma da sunan addini. Wannan shirkul hululi kenan. Mutum ya ji cewa shi Allah ne, shi fa Allah, wai yana jin shi Allah ne. Ka dubi wannan al'amari malam, kuma duk da sunan addini, kuma mutanen nan suna nan suna irin waɗannan abubuwan. Na shida, shirku tasarruf, ita ce shirka ta tasarrufi, wato kawai sai ka rataya ma shehin kai zai iya tasarrufin sama da ƙasa. Wa huwa itiqadu, shine itiqadin anna ba'd al-awliya, cewa sashin wasu waliyai da aka nada lahum, ga masu irin wannan aqida, suna kallon tasarrufatin fil kaun, suna kallon su suke tasarrufi a cikin halittun da ake da su. Za ku waɗanda suke ganin hatta ruwan sama shehinai ne suke. Shehinai suna kallon hatta ruwan sama shehinai suke yi. Hatta waɗannan tsirran wai shehinansu suna da tasarrufi a ciki. Kai kuɗi ma yana da tasarrufi a ciki. Kai akuyar ka ma ta haihu wai tasarrufin shehinka ne. Shi Allah yanzu an ƙwace masa fawar komai da ya ce yudabbirul amr, shi yake tasarrufin komai, to yanzu an ƙwace.
Shine shirku tasarruf. Suna kallon yudabbiruna umurahum, su suke tattanza al'amura suke dai. Yusammunahum, ana ambaton irin waɗannan mutanen aqtab, qutubu, wato qutub kenan, ko aqtab, wato su ne ake ganin mutum ya kai matsayin qutubi, saboda haka sai ya shiga kawai ya ce shine da tasarrufi, duk abin da kuke ganin na yanzu ni nake yi, wai haka yake fara. Ma anna Allah ta'ala, tare da cewa fa Allah yas'alul mushrikin al-aqdamin, ya tambaye mushrikan farko, kafiran farko da annabi ya same su a can, qailan, Allah ya tambaye su ya ce wa man yudabbiru al-amr, wa ke daidaitar da al'amura? Kafiran waɗancan sai suka ce fa sayaquluna Allah, suka ce Allah ne, amma waɗannan su ba su yadda ma Allah ne ba, su shehinansu ne suke. Wannan ita ce shirku tasarruf. Na bakwai, shirkul khawf, wato shirka ta tsoro. Wa huwa al-i'tiqadu, shine i'tiqadin bi anna li ba'd al-awliya al-amwat aw al-ghaibin tasarrufan wa dararan, shine i'tiqadin da wasu suke yi ma waliyai matattu ko waɗanda ba sa gurin da suke, suna ganin suna da tasarrufi, suna iya cutarwa, suna iya amfanarwa, bi sababil khawfi minhum, saboda tsoro da suke da shi. Lizalika tajidu ba'd an-nas, saboda haka zaka iya sabon wani daga cikin masu irin wannan aqidar, ya halifu billahi kaziban, zai rantse da Allah akan ƙarya, amma wala yahlifu bil waliyyi kaziban, bai isa ya rantse da waliyinsa akan ƙarya ba kuma, saboda yana ganin waliyinsa ya fi girman Allah. Wa hadha i'tiqadul mushrikin, wannan i'tiqadi ne na mushrikai, alladhina hazzara minhu alqur'anu biqawli, su ne waɗanda qur'ani ya tsoratar da mutane zai ne irin wannan abun. Yana cewa alaysa Allahu bikafin 'abda wa yukawwifunaka billadhina min duni, bi suratul zumar aya ta 36. Alaysa Allahu bikafin 'abda, yanzu Allah bai zamanto shine mai isarwa da bayinsa ba. Wa yukawwifunaka, suna tsoratar da kai, billazina min duni, da waɗanda ba Allah ba suke tsoratar da kai. Waɗannan suna tsoro, suna rantsewa da waliyinsu, ba za su iya rantsewa da waliyinsu akan ƙarya ba, amma zai iya rantse maka da waliyinsa da Allah akan ƙarya, saboda ya nuna waliyinsa ya fi Allah daraja. Amma al-khawfu min al-hayawani al-muftaris wa zalim al-hayy faja'izun. Ma'ana ya ce ka ji tsoron dabbar da take farautar ɗan adam, ko ka ji tsoron azzalumi rayayye, wannan halattaccen abu ne, walaysa bi shirkin, ba shirka ba. Na fata dai an fahimta. Wani abu ne aka kawo shi saboda kada wani ya batan kai. Shirkul hakimiyya, to sai shirka na gwamnati. Me na abu za ku fara ziga ko? Shirkul hakimiyya, an gane shirka ta hukunci wadda gwamnati take ɗora mutane a kai, ko kuma mutane su tsara ma kansu wani tsari, shi ma nau'i ne na shirka. Wa huwa allazi yasduru alqawanin almukhalafatu lil islam, shine a zo da wasu dokoki waɗanda ƙarara an san sun saba ma shari'ar Allah, sun saba wa musulunci, wa yujizuha, sai gwamnati ta halartar da aiki da su. Dokokin sun saba ma Allah ƙarara a fili, amma sai gwamnati ta ce halal ne a aiki da su. To kafira ce. Ha? To ya za ka yi? Da zuwa mun yi faɗa baka ce komai ba, sai yanzu dan ya shafe ka, ai dole ne a faɗa. Wa yujizuha aw yara adamu salahiyatul hukm al-islami, ko kuma mutum ya rinka ganin cewa hukuncin musulunci bai dace da wannan zamanin ba. Mutum ya kalli haka, shi ma kafiri ne, ya shiga shirkul hakimiyya. Wa yashmulu al-hakim wal mahkum, idan wanda yake hukunci yana da wannan itiqadin, idan wanda aka hukunta yana da wannan itiqadin, dukkan su mushrikai ne kuma kafirai ne. Wazalika idza i'taqada al mahkum wa radiya biha, idan wanda aka yi hukunci akan sa yayi itiqadin ya yarda da wannan hukuncin ya fi na Allah, Shi ma kuma wanda ya hukuncin ya yarda da hukuncin ya fi na Allah. Dokokin da gwamnati ta sa kuma tana ganin sa sun fi na Allah, sun fi dacewa da al'umma, kafira ce. Kafira ce gwamnatin, ko ta waye. In za ka kai mu gaba ka kai mu. Eh, ka tashi da kana kwance ko? Yawwa. A sake kallon mu. Tabbas. Na tara, ashirkul akbar, shirka mai girma, yahbitul amal, tana bata aiki ne. Faɗin Allah da ya ce, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Wallahi haqiqatan mun yi aika zuwa gare ka ya Muhammad, kuma muka yi aika zuwa ga waɗanda suke kafin kai. Wallahi idan ka haɗa Allah da wani ya Muhammad, la yahbatanna amaluka, wallahi aikinka zai ɓaci. Wala takunanna, kuma wallahi zaka kasance min al-khasirin, daga cikin tababbu. Allah ya yi ma annabi wannan rantsuwar. Jama'a, la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min al-khasirin. Allah ya gaya ma annabinsa, ka zo kana wasa da abu, ai ka san ba abun wasa ba ne. Lamul qasam. Na goma ya ce, ashirkul akbar la yaghfiruhu Allah illa bit-tauba. Shirka babba Allah baya gafarta ta sai da tuba, wa tarki shirki kulli, da kuma barin shirkar gaba ɗaya. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Suratul Nisa, aya ta 116. Na 11 ya ce, wal shirki anwa'un kathira, wato shirka tana da nau'o'i iri daban-daban. Minha, daga cikinta al-akbar, akwai shirka babba, wal asgar, da ƙarama. Yajibu al-hadar minha, wajibi ne a ji tsoron wannan. Wa qad allamana ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya sanar da mu mu ji tsoron shirkar ƙaramar da babbar. Yake cewa ta wajen addu'a, Allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Rawahu Ahmad bi sanadin hasan. Ya Allah, muna neman tsari daga wajenka daga mu haɗa ka da wani abu da muka sani, muna neman gafara kuma daga abin da ba mu sani ba muka haɗa ka da shi. Wannan yana daga cikin abin da wato annabi ya sanar da mu mu yi amfani da shi. Za mu tsallaka saboda na san cewa lokaci zai iya ritsa mu ba mu je ko ina ba. Malamai suka ce, da yaya za a yi mu tsira ko mu kori shirka? Wannan wajibi ne a kore ta. Hanya ta farko suka ce, a shirku fi af'alir rabb, wato ka nisanci shirka a cikin ayyukan Ubangiji. Wa zalika bi an ya'taqida anna ma Allahi khaliqan aw mudabbiran akhar. Wannan ko shine ka rinka kudircewa a ranka cewa wato cewa shi Allah shine kadai mai halitta, shine kadai mai daidaita al'amura, shine kadai mai al'amura, duk komai nasa ne. Wannan yana daga cikin abin da zai taimake ka. Sannan addu'a, sannan ka nisanci wato haɗa Allah da wani cikin ibada, ko cikin roƙo, ko cikin yanka, ko cikin neman taimako, ko cikin neman abin nan, wato agaji, da sauran dukkan wasu al'amura ka nisance su. Sannan ka nisanci haɗa Allah da wani cikin sifofinsa, wato ka rinka siffanta Allah da kamar abin da muka faɗa, ko wani ya san gaibi ko wani abu mai kama da haka. Waɗannan duka suna daga cikin abubuwan da ya kamata ka tsorace su, ka nisance su. To sai mu faɗi abubuwan da suka shafi wato cututtuka na shirka ɗin, abin da suke jawa.
Akwai wasu abubuwa kamar guda 15 wanda za mu faɗe su a gurguje, ku yi haƙuri. Adraru shirk wa atharuhu, shirka da cutarwanta da illolin da take ma ɗan adam a rayuwa. Abu na farko malamai suka ce sharru duniya wal akhirah ashirk. Idan kana neman sharrin duniya da sharri a lahira wanda babu irinsa, to ita ce shirka. Yanzu zaka ga komin ilimin mutum, komin girman mutum, komin mukaminsa, in dai ya zama mushriki sai kaga sharrin da zai shafe shi na wulakantuwa da wulakantar da kansa saboda ya shiga shirka. Yanzu ne za ka ga babban mutum da shirgegiyar mota yana bin boka yana tsuguna masa. Ba sharrin da ya kasa wannan. Ka dawo kaman dabba. Shirka sai ta sa ka ci abin da kake kyamansa. Ba haka ba ne? Ka ci naman mutum saboda shirka. A sa ka ci mushe saboda shirka. A sa ka yi zina da mahaukaciya a kasuwa saboda shirka. A sa ka yi ludu saboda shirka. A sa ka yi zina saboda shirka. A sa ka fito da daddare da kunzugu saboda shirka. A ce ka je mararrabar wuri kaza ka tsuguna kai wanka. Ba sharrin da ya wuce shirka mala a duniya. Wannan yasa kake ganin a yanzu wasu fyaɗe da ake ba fyaɗe ne na sha'awa ba, sha'awa ne fyaɗe ne na shirka. In ba ka kalli yarinya da ake goyonta ko 'yar shekara 2 an mata fyaɗe, ina gaban da za a sadu da ita? A gaya mu. Babu shi. Saboda haka shirka ce kawai. Shirka ce take jawa wannan. Shirka ce take sa mace ta yi kunzugu da nama ta yi wa mijinta miya saboda ta samu kansa. Boka ne yake sa wannan. Shirka ce take sa mace ta tattari jinin hailarta ta sa a miyar da za ta yi wa mai gidanta. Duk ana yi malam. Shirka ce take sa a yi wannan kaskancin saboda sharrinta. Mutane sun bar Allah sun koma tsafi kawai. Bokaye suna nan. Ko yanzu an kama wasu za ku ji suna cewa boka ne sa. Ko kwanan nan an kama wani a Lagos. Abin da yake magana shine an ce masa zai yi kuɗi ne. Shirka ta sa ake kashe mutum. Waɗannan kaskanci kenan. Idan ka je lahira kuma inda Allah zai saka ka ya fi komai kaskanci. Abu na biyu da shirka take jawa na illa, wa sababul a'zam li husulil kurbati fi dunya wal akhirah. Shirka ita ce sababi mafi girma da take sa ɗan adam ya faɗa cikin baƙin ciki da takaici na duniya da na lahira. Kira za ka ga boka ya saka mutum ya kashe yaro, ko kuma ka ga mace wai tana neman maniyin mai gidanta za ta kai wa boka, har ya gane mai gidan, daga nan bala'i ya zai faru, auren ya mutu. Haka ake saboda shirka. Da haka ita ce sabab wanda take sa a afka cikin bakin ciki fiye da yadda kake tsammani a cikin rayuwa. Na uku, ashirku yusabbibu al-khawf wa yanzu'u al-amna fi dunya wal akhirah. Shirka tana sabbaba tsoro. Duk wanda ya je waɗancan abubuwan da muka faɗi, to yana cikin tsoro, bai da cikin kwanciyar hankali, domin hankalinsa a tashe yake. Duniyarsa da lahirarsa haka zai zama. Na huɗu, ya hasulu li sahibi shirki ad-dalal fi dunya wal akhirah. Bata tana iya samun mai shirka duniya da lahira, ba zai taba gane abin da ake so ba. Saboda duk yadda ka kawo da tauhidinka da ɗayanta Allah, to shi sai ya haɗa wani da Allah, in ba haka ba zai iya ba, sai ya shiga cikin bata. Na biyar, ashirkul akbar la yaghfiruhu Allah idza mata sahibuhu qabla at-tauba. Daga cikin illar shirka, Allah ba zai gafarta wannan zunubin ba wa mai yin shirka matuƙar ya mutu kafin ya tuba. Saboda faɗin Allah, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih.
Na shida, ashirkul akbar yahbitu jami'al a'mal. Shirka mai girma tana ɓata dukkan aiki ne gaba ɗaya. Idan ka shiga shirka mai girma, ka fara bokanci da abubuwan da muka ambata ɗin nan, to sallolinka da hajjinka da azuminka da duk abin da ka sani da karatun alkur'aninka, duk Allah ya ɓata su. Babu abin da zai amfane ka wallahi, sai dai idan ka tuba. Yasa malamai suka yi saɓani, yanzu idan ka tuba to ya kamata ka sake aikin haji inda akwai dama, don wancan kan ya ɓaci. Na bakwai, ashirkul akbar yujibu Allahu li sahibihi annar. Shirka babba tana wajabtawa mai yin ta shiga wuta, wa yuharrimu alaihi aljanna, kuma ana haramta masa aljanna. Domin Qur'ani ya ce innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Na takwas, ashirkul akbar yukhallidu sahibahu fi nar. Shirka babba idan mutum ya mutu bai tuba ba, tana wajabta masa tabbatuwa a cikin wuta. Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha abada, khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Khalidina yana nuna maka abada za su dawwama. Na tara, ashirkul a'zam az-zulm. Wato shirka mafi girma ita ce zalunci, wal iftira'u ala Allah, da ƙagan ƙarya akan Allah. Kamar yadda Allah ya faɗa, ya bunai la tushrik billah inna shirka la zulmun azim wa man yushrik billah faqad iftara isman azima. Aya ta 9. Na 10 yake cewa Allahu ta'ala bari'un minal mushrikin wa rasuluhu. Allah ya barranta daga masu shirka, haka manzon Allah ya barranta daga masu shirka. Wa azanun min Allah wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikin wa rasuluhu. Allah ya barranta daga waɗannan mutane. Abu na 11 shine ashirku huwa sababul azam fi nili ghadabillah wa iqabihi wal bu'di an rahmatihi, na'udhu billahi min kulli ma yaghdibuhu. Shirka ita ce sababi mafi girma da ɗan adam yake samun fushin Allah, yake kuma samun uƙubar Ubangiji, yake samun nesantuwa daga rahamar Allah. Allah muke roƙo ya tsare mu daga dukkan abin da zai sa Allah ya fushi da mu. Na 12, ashirku yutfi'u nural fitra. Wato shirka tana toshe, tana bushe hasken fitra. Allah ya halicci mutane akan addini, to idan shirka ta zo tana rusa wannan abu. Fitratallahi allati fatara an-nasa 'alaiha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinul Qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Ma min mawludin illa yuladu 'ala al-fitra fa abawahu yu'awwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Kamar yadda ya zo a wani hadisin, inni khalaqtu ibadi hunafa'a kulluhum wa innahum atathum ash-shayatin fajtalathum an dinihim. Haka dai abu ya tafi hatta an yushriku billah. Shirka ita ce babbar abin da take toshe hasken dan adam da fitrar da Allah ya halicce shi. Abu na 13, yaqdi alal akhlaq al-fadila. Shirka tana lalatar da ɗabi'u kyawawa. Duk ɗabi'u na karamci da ka sani, shirka in ta zo sai ta rusa su. Za ta mai da mutum ne ya ɗauki ɗabi'u marasa kyau ya rataya ma kansa. Na 14, yaqdi ala izzatin nafs. Shirka tana sa ran ɗan adam ta ji ba ta da kima, ba ta da daraja, ba ta da komai. Izza da Allah ya ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina, to shirka tana rusa wannan izzar. Dama izzar ai shine ta Allah ɗaya ne, yanzu idan ta zo za ta zama ta rusa wannan. Na 15, ashirkul akbar yubihu dam wal mal. Shirka babba tana halartar da a zubar da jinin mutum, sai a maka hukunci ta hanyar kisa da ridda, da kuma halartar da dukiyarka a zama an zuba ta a baitul mal.
Kamar yadda Annabi ya ce, umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu salata wa yu'tu az-zakata fa idza fa'alu dhalika asimu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah. Na 16, ashirkul akbar, shirka babba, yujibul adawa, tana wajabta wato ƙiyayya baina sahibihi wa bainal mu'minin. Shirka babba tana sa adawa ta afku tsakaninka da mu'minai, kamar yadda Allah ya faɗa kan kisar Annabi Ibrahim, wa ba da bainana wa bainakum al-adawa ko wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahda. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana. Saboda haka duk mai shirka to mumini na hakika yana adawa da shi. Abu na 18 shine ashirkul khafi, wato ita ce shirka boyayya, wa huwa shirkur riya, ita ce shirka ta riya, wal amalu li ajli dunya, da yin aiki domin duniya, yahbitul amalu allazi qaranahu, duk aikin da riya ta gwamu da shi to aikin ya ɓaci. Wa huwa akhwafu min al-masih ad-dajjal. Wannan musifar aiki na riya ita ce tafi zama abin tsoro sama daga masifar dujjal. Li azmi kifa'ihi, saboda girman koyuwarta da take da wa khatarihi ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, da kuma hatsarin da yake da shi akan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fahzar ya Abdallah, ya kai bawan Allah, ka kiyaye abubuwan da aka gaya ma, ka roƙi Allah taimako akan zunubi babba da kuma ƙarami. Na'udhu billahi minhu, muna roƙon Allah ya tsare mu daga wannan. Wa nas'alullaha salamata wal afwa wal afiya, muna roƙon Allah kuɓuta da lafiya da kuɓuta a wannan duniya da kuma lahira. Nan muke ganin ya kamata mu aje. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.